Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Sunana Jabir Umar Adam, nake tare da ku a cikin channel ɗin tamu ta Jabeery TV a daidai wannan lokaci. So kai tsaye, idan wannan shine farkon zuwanka, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkan wani update da muke kawowa a cikin channel ɗin tamu ta Jabeery TV. So amma kama idan a cikin Telegram kake biye da mu, kada ka manta kai following na cikin channel ɗin domin samun wasu update wanda ba ma yin bidiyo a kai ma. Kawai kai tsaye muna sawa ne a cikin Telegram, kuma zan sa muku link ɗinta a description na wannan bidiyo. So a bidiyon mu na yau za mu bayani ne akan yadda ake withdrawing na DOGS zuwa kan exchanger ko kuma zuwa kan wallet. So kamar yadda kuka sani, yau sun ba da sanarwar cewa dama 16 ga wata za a fara withdraw daga wallet, daga ainihin wajen da muka yi farming ɗinsa kuma zuwa kan exchanger ko zuwa kan wallet. So na farko da za mu yi shine za mu shiga cikin Telegram ɗinmu kamar haka. Idan ya shiga, za mu jira ya buɗe mana kamar yadda kuke gani. So bayan ya buɗe mana, kai tsaye abin da za mu yi shine, kamar yadda kuka sani, sun ba da option guda biyu ne: za ka iya turawa kan wallet kuma za ka iya turawa kan exchanger. Daga cikin exchanger da suka ba da dama a yanzu haka akwai, to ba da sha ku yi amfani da OKX, domin OKX za su Najeriya ne a cikin wannan watan. Kun ga kuma da iya kafin lokacin ne ma, duk da cewa 16 ga wata ina tunanin su ma suka ce za su bar Najeriya ɗin. To don haka kada ku yi amfani da OKX, ku je ku yi amfani da Bybit. Idan kuma ba ku amfani da Bybit, misali ba ku da KYC a Bybit, to ku yi amfani zuwa kan exchange ko in ce kan wallet ɗinku ta Telegram. Kun gane ba? So abin da za mu yi shine sai mu je kan bot ɗinmu na DOGS kamar yadda kuke gani, sai mu buɗe kamar haka. So amma idan har ka buɗe bai buɗe ma ba, yana nuna ma kawai iya wannan icon ɗin nasu. So kada ka damu idan ya tsaya a haka ya ƙi buɗewa, to ba wai matsala aka samu ba. Cunkoson mutane ne yayi yawa. To duk da cewa cunkoson mutane yayi yawa, idan har kana amfani da network ne na Airtel, to zai iya baka dama ka tsallake wannan abun ɗin, saboda Airtel yana da ƙarfin network fiye da MTN da wani lokaci da yawa da yawa, musamman a ɓangaren Telegram. Idan kana so ka yi amfani da Telegram cikin sauƙi da kuma sauri, to ka yi amfani da MTN, ka yi amfani da Airtel. So idan muka shigo, za ku ga interface ɗin ya canza. Da iya wannan tokenomic claim ɗin ne, to yanzu kuma za ku ga deposit to exchange ya bayyana. To yanzu me za mu yi kenan? Abin da za mu yi shine sai mu danna wurin da aka ce deposit to exchange, sai mu danna kamar haka. Shi ma yana da option guda uku kenan. Na farko an buɗe mana shi, na biyu an buɗe mana shi, na uku ne sai nan gaba kaɗan za su buɗe mana bayan an yi listing kenan. So abu da za mu yi shine ni zan yi amfani da exchanger, saboda me? Yanzu idan zaka tura zuwa exchanger, zero fee ne, zero fee, ba za su ɗauka ma wani abu ba. To amma me, idan ka tura zuwa wallet, to dole daga wallet ɗin za ka yi transfer ɗinsa zuwa kan exchanger, tunda ba a yin P2P a kan wallet. Sai dai wanda za su yi holding ne za su iya mai da shi kan wallet ɗin. So amma misali ni zan yi amfani da exchanger ne, sai in danna kansa kamar haka. Kun ga dama a kansa yake ko? To sai na ce continue a daidai nan wajen. Bayan na ce continue, kada ku manta na ce muku kada ku yi amfani da OKX, za a iya samun matsala. Ku yi amfani da Bybit. To sai in danna kan Bybit, gashi nan ƙasa kenan ko? Ku tabbatar kan Bybit muka danna, kun gan shi nan? To sai mu ce send here. To sai mu danna kamar haka. To anan zai ce mana, "Do you have a Bybit account?" To sai mu ce, "Yes, I have it." To sai in danna kamar haka. To anan akwai Bybit UID, sannan DOGS address, sannan akwai memo. A nan sai mu je mu koma mu buɗe kan Bybit kamar yadda kuke gani, gashi na shigo zuwa cikin Bybit kuma sai ta buɗe mana. Abu na farko da suka bamu shine mu je mu copy na UID ɗinmu, sai mu zo kan wannan wajen alama ta profile ɗin nan kamar haka, sai amma ka tabbatar da KYC. So bayan na zo kamar yadda kuke gani UID ɗina kamar haka, ka tabbatar ita ka kwafa. In ka kwafa ba daidai ba, kar ka ce ni na nuna ma ba daidai ba. A'a, ina ni daidai na nuna ma. Kun ganta nan? Ina ta nuna da wannan abun nawa ko? To sai mu danna kamar haka. Kun ganin ta nuna mana ta yi copy ko? So na shigo wani gun daban. Bari in sake dannawa. Ga alama ta copy nan anan. Na danna kamar haka. Kun ga ta yi copy successful. To sai in koma baya kamar haka. Sai in je na ga ainihin wallet ɗina. Kun ga na zo wajen Bybit UID, to sai na paste a nan haka. Sai na yi minimize na koma cikin wallet ɗina. Bybit, sai zo nan wajen. Kun ga sa asset a nan wajen. Sai in danna shi kamar haka. So bayan na danna shi, kar da ku gaggawa, babu wahala. Sai danna wajen da aka ce deposit a ku lura sosai. So na danna deposit. Na danna deposit, sai in danna wajen da aka ce deposit crypto. Kun gan shi nan? Sai in danna kamar haka. So bayan na danna abun nan, bari an kai muku abun. Wajen searching ɗin nan kamar haka, sai in danna, sai in rubuta. So bayan na rubuta, kun gan shi nan a ƙasa ya fito da alamar wannan icon ɗin nasu, sai in danna kansa. Bayan na danna kansa searching kamar haka, zai tambaye ni network ɗina, dama iya kan TON ne, sai in danna shi kamar haka. So bayan na danna shi, sai in ce OK a daidai nan wajen.
So abu na farko da zan yi shine address kenan. Sai na copy, gashi nan wajen alama ta copy kenan. Ku bi a hankali. So kai to sai in dawo nan ƙasa wajen da aka ce Dogs deposit address, sai na pasting. Kar ka ce za ka na gani kana rubuta, a'a, ka iyo copy ka zo ka sa. Sai in ƙara koma a ƙarshe shine memo. Ka tabbatar memo ɗin nan ka sa shi daidai. Dan ko nan an samu matsala, in dai memo daidai to da sauƙi. To amma ba a buƙatar ko ina ma ka samu matsala. To sai in danna wajen da aka ce copy, ne copy na memo ɗina, sai na dawo wajen da aka sa memo, sai na paste kamar haka. So bayan na yi, abin da ya rage na yi shine sai in danna wajen da aka ce send. So duk da haka sai sun tabbatar mana cewa mu, sai sun nuna mana mu tabbatar da cewa memo ɗinmu daidai ne, address ɗinmu daidai ne. Kun gani? UID ɗinmu, address ɗinmu, memo. To kawai kai tsaye sai in ce "I confirm", sai in danna kamar haka. So deposit successful. To duk wanda ya taɓa yin, ko in ce duk wanda ya san ya Notcoin, zai yi wahala ka gane ka ce developer da ya yi Notcoin ba shi ya yi wannan ba. Tun daga wajen da aka fara withdraw, kun gani a ƙarshe a Notcoin ma sai da ya nuna mana wannan irin abu na ɗin. To haka dai normal dai kawai kai tsaye mun riga mun gama. Mun riga mun yi wannan, me ake cewa? Mun riga mun yi deposit, withdraw ɗin wannan TON ɗin namu, ko in ce wannan Dogs ɗin namu, zuwa kan exchanger mu ta Bybit. So kawai sai in danna wajen da aka ce woof ɗin nan kamar haka, shikenan, successful. Mun riga mun kwashe kayan mu, ga su nan. Amma ba za su sauka a cikin exchanger ba sai ranar da za a yi wato ainihin listing. A ran da aka yi listing, ranar 20 ga wata, shikenan za ka gan shi ya shiga cikin wato ainihin wallet ɗinka. So kada ku manta ku danna alama ta subscribe, sannan ku yi sharing zuwa ga 'yan uwanku domin su samu damar yin claiming ba tare da sun samu matsala ba. Mu kasance da ku a cikin channel ɗin tamu ta Jabeery TV a wani bidiyon.